Fatima Zara, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ango, ka sha ƙamshi. Zuwa kai ne nima ka ɗan san min ƙanshin? Cewar Fatima da ta yi magana ba tare da alamun wasa a fuskarta ba. Shiru Giɗaɗo ya yi, ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Yana da na sanin zuwa ɗakin nata. Dan ya san yau sai Allah. Takowa ta yi ta matso gaban shi ta ci gaba da cewa, "Har ka gama gasa bebin taka ne?" Nan ma shiru ya yi ya gaza amsawa. Giɗaɗo kenan. A zabure ya ɗago kai yana kallon ta. Don tun da yake da ita yau ne karo na farko da ta ambaci sunan shi. Ni ka ce ba za ka kusance ni ba, sai ran da na buɗi baki na ce maka ina so. Ita Husna zuwa ta yi ta ce maka tana son ka kusance ta? Wayyo duniya! Giɗaɗo duk da AC da ke ɗakin zuwa lokacin ya fara zufa. Kuka ne ya fara kubcewa Fatima, ta ce cikin kuka. Kowace amarya, darenta na farko, tilasta mata mijinta yake yi wajen kusantar ta. Ko da kuwa tsine take ƙarewar rashin so. A haka zai kusance ta, ni baka min hakan ba, sabida dama ba ni ce burin ba. Wallahi ka cutar da ni. Cutarwa mafi muni. Ka aure ni baka shimfiɗa da ni ba, sai da amaryarka da kake so, don ita 'yar uwarka ce. To, ka ji, matuƙar ka cuce ni, wallahi ban yafe maka ba. Kuma yanzu ba sai an jima ba, ka rubuta min takardata ka bani. Ni ma na je in auri sabon jini, don ba zan zauna da kai ba, bayan na san kai ɗin sauran wata ne. Ta kife a gurin tana kuka. Jikin Giɗaɗo rawa yake yi. Da ƙyar ya ɗaga ƙafa ya isa gare ta, ya fara rarrashinta. Don ya san tabbas shi bai takura mata kamar yadda ya takura wa Husna ba. Duk da cewa ita ma Husnan ta nuna ba ta so. Jan ta yayi jikin shi yana rarrashinta. Amma fafur ta ƙi yin shiru. Sai kukanta take yi, yayin da duk abin da ya zo hannunta buga mishi take yi. Zuciyarta na tafasa. Wallahi sai ka sake ni Giɗaɗo. Yadda ba zan same ka saboda ni ma ba za ka same ni sabuwa ba. Kishina ya wuce tunaninka. Bayan ko tarewa ban yi ba a gidanka aka min kishiya. Sabida zalunci, kuma ka riga sanin ta kamin ni. To wallahi ba za ka buɗe ni a leda ba. Ta ƙarasa maganar tana kuka gwanin ban tausayi. Hankalin Giɗaɗo in yayi dubu ya tashi. Haka ya miƙe ya fice daga ɗakin, ko gaban shi baya gani. Ya shiga ɗakin shi. Kan gado ya je ya kwanta. Tunani yake son yi amma ƙwaƙwalwar tashi gaba ɗaya ta toshe. Ya kasa yin tunanin ma. Ta ya zai saki Fatima bayan yana ji a jikin shi ita ce rayuwar shi? Wannan ita ce tambayar da yake yi wa kanshi. Fatima faɗa masa maganganun da ta yi ne ya sa zuciyarta ta yi sanyi. Har ta samu ƙwarin gwiwar miƙewa daga inda take, ta je ta ɗauki Giɗaɗo tana mishi wasa. Husna ko kaɗan zuciyarta ba alamar sassauci, don fushin da gaske take yi ba wasa ba. Giɗaɗo na can ɗakin shi kwance kan tiles, ko motsi baya iya yi, sabida takurawa zuciyar shi da yayi gurin son ya san hanyar da zai bi ya samu zaman lafiya da iyalin shi, musamman ma Fatima. Haka gidan ya kasance har zuwa lokacin cin abincin rana. Fatima da Husna ne kawai suka zo dining ɗin, banda Giɗaɗo. Fatima bata ji daɗin rashin ganin shi ba, don ta san ita ce silar rashin zuwan nashi. Haka dai suka gama ci, kowa na ɓalla wa ɗan uwansa harara. Da daddare ma bata sauya zani ba. Su kaɗai suka zo cin abincin, banda shi. Fatima kasa jurewa ta yi ta miƙe, riƙe da hannun Giɗaɗo ta nufi ɗakin baban nashi. Bin bayanta Husna ta yi da wata uwar harara, gami da yin tsaki. Suna zuwa ƙofar ɗakin Fatima ta yi sallama, amma ba a amsa ba. Ta yi knocking shi ma ba amsa. Hakan ne ya sa ta tura ƙofar ta shiga. Kwance yake kan tiles ya zuba wa ƙofar ido. Suna shiga Giɗaɗo ƙarami ya tafi da gudu ya haye jikin shi yana ta tsalle-tsallen ganin shi.
Hannu ya sa ya rungume shi yana sumbatar shi. Bayan ya ɗan taɓa wasa da shi ne daga kwancen da yake, ya sake shi, shi kuma ya ruga da gudu zuwa cikin ɗakin baban nashi. Fatima da ke jingine jikin ƙofa, ido kawai ta tsira mishi. Gaba ɗaya tausayin shi ya gama cika ta. Shi ma idon ya bi ta da shi, yana jira ya ji ta fara masifar, don bai yi tunanin shi ta zo dubawa ba. Sun fi minti 5 suna kallon kallo. A idon ta Giɗaɗo ya gano abin da ya kawo ta na ainihi. Kuma ko yanzu da take tsaye, so take ta zo gurin shi, amma tsoron yin hakan take yi, don ya ga duk ta daburce. Hannu ya miƙa mata alamun ta zo gare shi. Ai ko har da ɗan gudunta ta zo ta faɗa jikin shi tana kuka. Rungume ta yayi yana ɗan bubbuga bayanta. Ita ko kuka take yi sosai, sai cusa kanta cikin ƙirjin shi take yi. Ɗago da fuskar ta yayi yana kallon ta ya ce, "Dan ni ban yi kukan ba ne princess, yasa kika zo ke kina yi?" Kai ta girgiza masa ta rintsa ido tana kuka. Miƙewa zaune yayi rungume da ita ya sake cewa, "To me yasa kika zo kina kuka, bayan kin san kukanki na ɗaga min hankali?" Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri da abin da na yi maka ɗazu. Wallahi idona ne ya rufe, raina kuma ya ɓace da abin da ka yi min. Shi ya sa, amma don Allah ka yafe min." Ta yi maganar cikin matsanancin kuka. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar shi. So sai ran shi ta yi masa sanyi, don dama gaba ɗaya a birkice yake. Ɗago kanta yayi ya haɗa goshinsu sannan ya ce, "Princess, ki yi haƙuri don Allah. Tabbas na san ban yi miki adalci ba, amma ina so ki sani, ragen zuwa fada ba shi ke nufin ka zama sarki ba. Don haka ki kwantar da hankalinki. Wallahi har gobe da jibi ba ki da ta biyu a zuciyata. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Ba don komai ba sai don gaskiyarki." Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Zuwa can kamar an tsugunne su ya ce, "Af, na manta. Yanzu kin koya min ƙarya babba ma kuwa. Tun ɗazu gashi kin yi min ita, wacce sabida tsananin mamakinta ko motsi na kasa." Ya ƙarasa maganar yana jan hancinta. Doke hannun ta yi tana dariya ta ƙara shigewa jikin shi ta ce, "Ai in dai irin wannan ƙaryar ne, to wallahi yanzu ka fara jin su. Matuƙar na ga za a yi rawar kai a gabana, to ko zan kawo ƙarshen rawar kan nan." Bakin shi ya haɗe da nata ya shiga aika mata saƙo, yayin da hannun shi ya ci gaba da yawo a jikinta. Da ƙyar ta kwaci kanta tana haki. Murmushi yayi ya ce, "Ni fa matsalata da ke ragwanta." Harara ta falla mishi ta ce, "Eh ɗin na yi ɗin. Shikenan, sai na barka ka taushe ni kenan?" Dariya ce ta kama shi sosai, ita ma tana taya shi. Miƙewa suka yi ya sa ta haɗa mishi ruwan wanka. Duk yadda ta so kar ta bi shi toilet ɗin, amma ina. Kwasar ta gaba ɗaya yayi zuwa ciki. Gaba ɗayanta ya tsunduma ta cikin ruwan wankan. Ai ko dai sun sha drama kan a gama wankan, don sai da ya mata sabon wanka sai kuka take masa. Bayan sun fito ne ɗaure da tawul, Fatima ta fice daga ɗakin ta nufi nata domin shiryawa. Ga kanta da ya jiƙa mata sai ɗigar da ruwa yake yi. A zahirin gaskiya Fatima dama ta fita ne a haka sabida Husna ta yi zaton Giɗaɗo ya kwanta da ita ne ranar girkinta. Ai ko ilai tana fitowa suka yi kicibis da Husna. Kallonta Husna take yi baki a sake. Ita ko wani kalar smile ta saki gami da shafo gefen fuskar Husna ta ce, "Kin ga zahiri ko? Cewa yayi na taimaka na zo na kore masa ƙishin ruwan shi, sabida shi dai jiya bai gane da mace ya kwana ba." Murmushi ta sake yi, ta ƙura Husna da ido ta ce mata, "Sis, anya kuwa kina shan tsumin mu na mata?" Cewar Fatima tana dariya. "Na maza nake sha.
Husna ta bata amsa a zafafe. Dariya tayi tace, "No wonder. Ashe ya kasa gane da mace yake tare. To yana da kyau ki nemo na mata." Tana kaiwa nan ta wuce ta barta zuciya na mata zafi. Gaba ɗaya Husna ta ma rasa abin yi. Kicin ta auka da gudu ta ɗauko wuƙa. Ta nufi ɗakin Giɗaɗo da ke tuɓe sintir yana shafa mai. Da gudu Husna ta banka ƙofar ɗakin ta shiga, wanda hakan ya sa Giɗaɗo ya juyo a ɗan firgice don ganin me ke faruwa. Ita ko Husna ganin shi da tayi ba kaya ne ya bata tabbaci gami da abin da Fatima ta faɗa. Wani kukan baƙin ciki ne ya kubce mata. Ta ce cikin ƙunar rai tana ɗaga wuƙar hannunta, "Zaka iya min duk wani wulaƙanci na jure, amma wallahi baka isa ka ci amanata ba a ranar girki na. Don haka wallahi sai na koya maka darasin da mata ke koya wa mazajensu maciya amana." Tana kaiwa nan ta nufe shi. Ja da baya ya fara yi, baki na rawa ya ce, "Wace amana taki na ci? Kuma da kika biyo ni da wuƙa, me kike shirin aikata min? Second round, kaciya zan maka. Tunda ta farkon da aka ma bata gamsar da kai ba." Cewar Husna. Wayyo Allah Giɗaɗo. Ai ji yayi kamar ya zama tsuntsu ya tashi sama. Da ƙyar ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce Husna? Uban wa ya ce miki ana sake yi wa namiji kaciya? Cewa zaki yi kawai kashe ni zaki." Bata bashi amsa ba, sabida har cikin zuciyarta burinta ta ƙaddamar masa da abin da ta yi niyya. Shi kuma yana ja da baya ne saboda ko shi mahaukaci ne ba zai iya tunkarar ta da wuƙar da ke hannunta ba, don komai zai iya faruwa. Tuntuɓe yayi ba tare da ya ankara ba ya faɗi a ƙasa. Kan ya tashi, tuni ta ƙaraso kanshi. Hakan yayi daidai da shigowar Fatima ɗakin. Bayan ta shirya, daidai lokacin Husna ta ɗaga wuƙar kenan. Fatima ta yi kukan kura ta nufe ta tana ihun, "Kin aure shi na dama don ki kashe min shi? Wallahi baki isa ba." Tana zuwa ta yi ciki-ciki da Husna. Nan fa suka shiga kokawa iya ƙarfinsu. Da sauri Giɗaɗo ya miƙe ya sa kayan shi, sannan ya nufe su. Dama Fatima ce a kan Husna, tana duka. Da sauri ya kama Fatiman ya ɗaga ta. Husna na ɗagowa ba tare da sun lura ba ta caka wa Fatima wuƙar a gefen cikinta. Ta zaro ta sake ɗagawa za ta caka mata a ƙirjinta ne Giɗaɗo ya riƙe kaifin wuƙar iya ƙarfin shi, wanda take Husna ta zuge masa hannu, sai jini ke zuba. Fatima ko tuni ta faɗi riƙe da cikin nata. Wani kukan kura Giɗaɗo ya yi har tsalle ya yi, sannan ya yi wa Husna fashin kwakwa a kai. Zubewa ta yi a ƙasa a gurin, ko ta kanta bai bi ba. A gigice ya kwashi Fatimansa sai asibiti. Da yake su can ba irin nan ba ne, sun san mutuncin rai, ba su maida ƙasarsu maƙabarta ba. Don haka ba su ce sai an zo da 'yan sanda ba. Kai tsaye suka amshe ta, suka nufi emergency da ita. Giɗaɗo rushewa ya yi da wani matsanancin kuka. Ji yake zaluncin ya yi yawa. Fatima bata cancanci haka gurin shi ba. Kukan shi yake gami da addu'ar Allah ya sa kada Fatiman shi ta mutu. Ma'aikatan gurin ne ke ta faman bashi haƙuri, amma ko sauraron su baya yi. An kwashe sama da awanni 2 akan Fatima, sannan likitocin suka samu nasarar gyara duk wata ɓarna da wuƙar ta yi. Ɗakin kwantarwa aka kai Fatima. Giɗaɗo na bin su da gudu. Har zuwa lokacin bacci take yi, shi kuma ya sa ta a gaba yana kuka. Ko raunin hannunsa bai dame shi ba. Likitocin ne suka lura da ciwon sannan suka buƙaci da ya taso ya biyo su. Don dole sai an masa ɗinki, don yankan ya shiga sosai. Bin su yayi ba don ya so ba. Haka shi ma aka masa duk abin da ya dace. Kan a gama masa ma har 'yan sanda sun iso gurin, a bisa kiran da hukumar asibitin ta yi musu. Sa Giɗaɗo suka yi a gaba da tambayoyi, shi dai bin su kawai yake da ido. Wayar likitan ya ara ya kira lambar mahaifinsa, ya yi masa bayanin komai.
Sosai hankalin Daɗin ya tashi, don ya san dole ƙasar sai ta hukunta Husna. Ba irin Najeriya ba ce, bare a ba da cin hanci a sake ta. Da ƙyar dai Giɗaɗo ya yi wa 'yan sandan bayanin komai. Ai ko adires ɗin da ya ba su suka bi zuwa gidan shi. Ita ko Husna, bayan fitar su Giɗaɗo, da ƙyar ta iya miƙewa a gurin, tana ganin jiri. Haka dai ta daure ta fito daga ɗakin zuwa ɗakin Ligido. Ganin jini a jikin Husna ne ya ɗaga wa Ligido hankali. Ta shiga tambayar ta me ya faru. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na kashe Fatima." "Me?" Cewar Ligido da idonta ya zazzago kamar goruba. Jikin Ligido ne ya shiga rawa tana faɗin, "Kin mutu Husna. Kin taro match da Messi. Wallahi jami'an tsaron ƙasar nan ba irin na Najeriya ba ne. Me ya kai ki aikata haka? Husna, me yasa ba za ki faɗa min abin da ta yi miki ba? Me yasa? Wayyo Allah na Husna, kin ja min komawa Najeriya." Cewar Ligido cikin zubar da hawaye. Suna tsaka da muhawarar yadda za su ɓullo wa lamarin, ƙarar jiniyar 'yan sanda ta cika ƙofar gidan nasu. Kan su yi wani yunƙuri, tuni har sun shigo cikin gidan. Don haka tasa ƙeyarsu suka yi dukansu zuwa cikin motarsu. Tuni Ligido ta fara tsinewa Husna. A haka aka wuce da su. Bayan an tafi da su Ligido ne Giɗaɗo ƙarami da ke bacci a ɗakin Giɗaɗo ya farka, ya fara kuka, da ƙyar ya gano hanyar fita falo. Ko da ya fito falon, kukan shi ya ci gaba da yi, yana kiran momin shi, har ya nufi ƙofar fita daga falon. Tsakar gidan ya nufa yana kuka. Mai gadin gidan ne ya hange shi, da sauri ya je ya ɗauke shi yana rarrashin shi. Da ƙyar ya yi shiru. A can asibiti ko, Fatima ta farka da wani matsanancin ciwon ciki. Sai kuka take, Giɗaɗo na taya ta. Sai da likitocin suka mata wata allura ne ciwon ya lafa. Hannunta Giɗaɗo ya riƙe yana kuka. Murmushin ƙarfin hali ta yi masa, gami da girgiza masa kai alamun ya daina. Ta ya zan iya yin shiru Fatima, bayan da kina rayuwa a cikin jin daɗi da annashuwa cikin danginki, amma tun daga shigowar gudan jini na a rayuwarki kika rasa komai na jin daɗin rayuwa. Haɗuwata da ke ne ya dace ya zama ƙarshen shigarki cikin damuwa, amma kamar ƙaro miki ake yi. Yanzu Princess, da kin mutu me zan ce wa Allah? Bayan kin sadaukar da farin cikinki domin ni da ɗana. Ya ƙarasa maganar yana zubar da hawaye sosai. Ita ma hawayen take yi. Da ƙyar bakinta ya buɗe, sai dai muryar bata fita sosai. Shi ma ƙarfin hali kawai ta yi, don tana jin zafi a cikinta. A haka ta ce masa, "Komai ka gani ya samu bawa daga Allah ne. Na yi wa Husna hakan ne sabida ina son ka. Ita ma kuma ta min hakan ne sabida tana son ka. Da babu so, daga ni har ita, babu wacce za ta yi wa 'yar uwarta ɗaya daga cikin abin da muka yi wa juna. Kuskuren Husna shine kasa fahimtar abin da ake nufi da kissa. Da a ce ta san kissa, to ko makawa babu za ta gano duk abin da na ce mata ƙarya ne kawai. Kuma abin da na yi, na yi imani a cikin mata 1000 sai an yi sa'a a samu mutum 10 da za su iya yin hukunci mai sauƙin wanda na yi. Ki auri miji baki tare ba a miki kishiya, bai fara kusantar ki ba ya kusance ta, sannan a fito gabanki ana miki wani kwarkwasa. Wallahi Hubbi na akwai matar da sai ta kashe ku kai da Husna. Amma ban yi hakan ba, na yi amfani da hikimata, ni ma na rama baƙin cikin da ta tura min. Ko kaɗan ni ban riƙe ta a raina ba, kuma bana so ka sake ta, ka bar ta mu ci gaba da zama tare. Amma tabbas kissa ba zan daina yin ta ba, don ba ni da kuɗin kai wa malami. Ba zan iya ba Princess. Husna ba ta da hankali. Nan gaba ban san me za ta yi ba. Kuma yanzu ba za a ƙyale ta ba, saboda su nan ba sa wasa da hukunci. Murmushi sai sannan ta ce, "Kada ka damu, na san duk inda take yanzu tana cikin da na sani."
Nan gaba ba za ta sake aikata hakan ba. Don haka ka bata dama ta biyu. Shi dai shiru yayi kawai yana kallon ta, yana jinjina haƙuri irin nata. Kamun yayi magana ma tuni bacci yayi gaba da ita. To masu sauraro.